Alright, step step ɗin da za ka bi domin maganin matsalar ka na rashin iya sauraron Turanci shine, kamar yadda na faɗi, duka inda za ka warware matsala tun daga kama iya rubutun Turanci, iya magana da Turanci, public speaking, da kuma abin da ya kamata ka fara sani a first level na koyon Turancinka. Na yi bidiyo wajen almost five videos a baya akan yadda mutum zai maganin matsaltsalinsa. So wannan kuma hanyoyin da za ka bi ka maganin matsalarka na rashin ƙwarewa akan listening shine: number one, za ka iya ka dinga samun hanyoyi mabambanta gaskiya, shine kamar ka dinga yawan sauraron abubuwan da suke da alaƙa da Turanci. Ka dinga yawan alaƙa da abubuwan da suke da Turanci. Kamar yanzu zan iya duk bidiyon da na ɗauko, ko da yana da generative caption, wato ma'ana yana da subtitle a jikinsa, ana Turancin ana kuma rubuta Turancin a jiki. To kai da kake ƙoƙari ka iya Turancin a rubuce, ka iya sa a baki, amma kuma me so kake ka ƙware wajen iya sauraron Turancin, to kana da buƙatar kawai ka daina zuba wa bidiyon ido domin ka daina kallon wannan rubutun da kuma yanayin motsin bakin su. Kawai za ka iya kawai ka kara wayarka a kunnenka, kawai ka dinga sauraron yaya suke furta lafuzansu. Za ka dinga kwaikwayo, za ka dinga yin irin wannan sosai da sosai. Ko da bidiyo ne ba audio ba kake da shi, ka dinga ƙoƙari kana gwada listening maimakon ka saurari wai wannan bidiyon ka kalle sa. Kawai za ka dinga kasa kunne ne, ka kara wayarka, ka dinga jin Turancin zalla. Za ka ji ba ka fahimta, amma don't worry about that. Idan ka ji cewar ba ka fahimta, ba wai yana nufin cewar ka ce wannan Turancin, kai, wannan Turancin ma ni me zan da shi, ba na fahimta shi gabaki ɗaya. A'a, ka mai da hankali sosai. So again, step two kuma shine gaskiya ka dinga ƙoƙarin samo videos da ba a videos ba, sorry, audios. Ka dinga nemo voice na English speaking ko presentation ko communicating, duk wanda ka samu. Either program ne ko wani abu mabambanta, da kwai hanyoyin da za ka samu audios ɗin irin waɗannan abubuwan, kama daga WhatsApp groups ko kuma browsing a internet. Za ka iya samun waɗannan audios ɗin na magana da Turanci. Ka dinga yawan sauraron su yanda ya kamata. Sannan step na uku shine kada ka ji cewar wai kai idan ka buɗe voice ba ka jin abin da ake faɗa, ka ce wai ka share sa gabaki ɗaya. A'a, ka dinga ƙoƙari ka dinga maimaita buɗe sa, ka dinga maimaita buɗe sa, ka dinga maimaita buɗe sa. Idan kai kamar sau biyar da buƙatar kai ta yi ma fa har sai ka ji ka fahimta. Saboda gaskiya ba kowanne, saboda muna da mutane masu saurin baki da kuma yanayin magana da ƙwarewa, za ka ji idan mutum ya yi ma magana ka kasa fahimtar me yake nufi. Amma yawan buɗe wannan a haka a haka har sai ka ga cewar ka fahimci gabaki ɗaya ma me aka faɗa a wannan voice ɗin. Saboda haka muna buƙatar mu dinga kasancewa duk voice ɗin da muka ji na ƙwararrun siniyoyinmu na Turanci, mu dinga yawan buɗe sa har sai mun fahimci me aka faɗa mana. To idan har kana yin haka sau ɗaya, sau biyu, sau uku, shi kenan ka saba da kawai komai saurinsa in dai ma Turanci, kawai ka daina wannan wahalar bubbuɗewa. Da zarar ya yi ka buɗe sau ɗaya, kawai ka fahimta. Amma duk farkon buɗewa na sabon wani daban wanda yake ko yana da saurin baki ko makamantan haka ko kuma native speaker ne, to farko za mu dinga fuskantar wannan ƙalubalen, amma mu daure mu dinga yawan buɗe sa, muna ta saurara akai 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 har mu ƙware. To haka za mu yi idan muna yin irin waɗannan abubuwan, bi'iznillahi ko native speakers ne za ka ji cewar kana fahimtar Turancinsu, saboda su ma ɗin duk ba bige ce kawai, da kwai abubuwan da kake da buƙata kawai ka dinga ganewa, shine yanayin haɗa slang word da using contraction da suke yi wajen magana da Turancinsu. Idan har ka gane waɗannan, to gaskiya su ma fahimtar su abu ne mai sauƙi. Yanda za ka koyi contraction ɗin nan shine short forming, duk akwai hanyoyinsu ga su nan. Zan rubuta muku example na wannan short form ɗin, su ne ga su nan kamar haka. To waɗannan su ne kawai short form ɗin da muke. Slang word kuma za mu yi muku su ma ga su nan. Slang word su ne waɗannan, su kuma su ne example of slang words. To idan ka iya irin waɗannan abubuwan, bi'iznillahi ko da Turancin, ko da masu Turancin ne wanda suke yaren su ne, in dai suna magana da Turanci za ka dinga fahimtar me suke faɗa.